So mutumina, yanzu for example a tambaye ka, a ce wanda mistake ne ka taɓa yi guda ɗaya? Mistake inda ba ka son wani namiji ya maimaita wannan mistake ɗin.
Gaskiya babban babban kuskure na da na taɓa yi a rayuwana shine na burin na ga na aure kyakkyawan mace. Wanda a rayuwana in dai aka ce wannan mummunan mace ne, to fa Mun raba hanya.
Kun raba hanya. Da ka ja ce wannan mummuna ce kawai za ka yi nan ita ta yi nan.
Yawa. Amma gaskiya actually da ƙarshe na zo na yi da na sanin auren kyakkyawan mace.
Okay.
Dan gaskiya a lamari da na gani na rayuwa yanzu, idan mutum ya ce zai duba kyawu ne, gaskiya zai yi da na sani kamar yacce ni na yi da na sanin auren kyakkyawan mace.
Na gani. So what was the me ya faru to? Za ka iya bamu ko baka ka bamu insight what happened?
Eh, gaskiya Wannan labari ne mai tsayi.
Da ya zo ya faru.
Amma dai gaskiya zan iya cewa ni dai na yi da na sanin auren kyakkyawan mace.
Ya, amma wata rana muka ɗauko ka muka kira ka za ka zo ka bamu labari.
Ba Ba matsala.
Yanzu kana cewa mutane, yanzu dai kana cewa kenan gayu su avoid fararen mata, amma duk da haka dai ka san su kyawawan mata ba duka suka taru suka zama ɗaya ba. That is one.
Eh, haka ne.
Yawa, saboda
amma kuma gaskiya majority idan ka zauna ka duba ka gani, a cikin kashi 100, kashi 99 duka haka.
Like seriously?
Like seriously na gaya maka.
Yanzu kana nufin a cikin kashi 100, kashi 95 na mata masu kyau yawanci you have problem idan ka aure su ko kuma kana dating ɗinsu or something?
Ai kawai ni dai abin da ka san, duk da cewa zan iya cewa kamar yadda ka ce ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amma gaskiya zan iya cewa majority kyawawan mata matsalar halin su kenan.
Oh boy. To na san cewa I know na san mace mai kyau yawanci they tend to have this kind of yawancinsu zaka ga kyansu yana ruɗansu, and it may lead them to so many things, irin it may lead them to maybe su ce ba su auri talaka ba, ba za su yi kaza ba, ko kuma za ka ga suna da wani taste da high class.
To ai wannan kuma aibu ne kuma na 'yan malam shehu malam. Yawa. Sai ga yarinya ce ita ba 'yar kowa ba. Sai ga ka ɗauko ta, ka rufa mata asiri, ka kawo ta gida. Malam, idan ta zuba ma wani rashin mutunci, na rantse da Allah sai a ɗaukai ka ɗauka wani cutar HIV ne ya kawo maka. Saboda su gaskiya talakawa, abin da na yi la'akari da su, za ga su ba saboda yanzu duk wanda ya ɗauko ya mace ya kawo gida, ya rufa mata asiri ne, ya taimake ta ne. To amma sai ga a lokacin da aka kawo ta gida an ajiye ta, amma ta rufa kanta asiri ta zauna, a nan ne za ta fara kawo wa'insu matsaloli daban-daban na zigan ƙawaye ko kuma gashi nan dai, wanda ya kamata a ce ta zauna ta rufa wa kanta asiri. Majority idan ka zauna ka duba mutanen da za a aure ba a taɓa ganin juna ba, amma za ga an yi aure, to har yanzu za ka gani fa suna nan, su ne iyayen namu. Amma yanzu sai ga an yi auren na soyayya, within just 2 months, 3 ni akwai auren da na taɓa gani, an yi aure yau ma washe gari saurayi da budurwa, washe gari ya sake ta.
Eh?
Wallahi tallahi.
Sai what happen?
Just saurayi da budurwa an aure ta, an auro ta yau, washe gari da safe wai an sako ta saki biyu. Just imagine fa.
A to akwai matsala gaskiya.
To. Da gaskiya ni zan iya cewa kaga ya mata, don ni yanzu na san ma ko so 100 zan faɗa, na san masu ji za su ɗauka, marasa ji kawai sai dai su ɗuɗɗura mun zagi, wa'yanda za su zagi na san zagi da ma
No, I, we are just talking about it ne and it's
No, wannan na san definitely, na san dole sai an samu wa'yanda za su mai da martani akan abin da zan faɗa. Ba abin da ya fi daɗi yau a ce yau kina zaune a gidan mijinki.
Saboda abin da na yi la'akari, in aka ce yau aljannan ki da ke nema yana ƙarƙashin mijinki, idan mijinki ya take kin, in ya daga kin shige.
Mijinki,
To ni ina ganin inda ni ya mace ce, ai ina ganin kawai a turo mijina kawai zan samu in haye.
Yeah, it's not bad. It's not bad. But amma dai kiran da zamu yi, at any point in time, one thing dai I know, kamar yadda ka faɗa. To, shawara ya rage mai shiga rijiya.
Shiga rijiya ba.
To, shawara dai ya rage mai shiga rijiya za mu ce.
Wallahi gari.